بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan dare na a wannan rana ta Litinin 22 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anbiya. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 35 zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana kaiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka mana al'amuranmu baki ɗaya da hasken wannan littafi na Alƙur'ani. Kai ku ɗan matsa wajen saboda baƙi da ka zuwa, sai a ajiye kujeran wajen. Ku matsa haka. Na'am, insha Allah ta'ala muna fata za mu tashi aya ta 35 zuwa inda Allah ya kaddara mana kaiwa. Allah ya mana muwafaka. Allah ya ci gaba ya ce: wa idza ra'aka alladhina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا. أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت الحزن إذا ما جعلته.
الوعد إن
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا
صادقين.
إذا شئت سهلا.
لو يعلم الذين كفروا حين
لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت الحزن إذا شئت
وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa idza ra'aka allazina kafaru, idan waɗanda suka kafirta suka ganka, in yattakhidunaka illa khudha, inna mai ma'anan ma yattakhidunaka, ba wani abu suke riƙonka ba, illa khudwa, sai riƙo na izgili, ay mahzu'an bihi, suna masu izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna, suna cewa: a hadha alladhi yadhkuru, a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, wannan shine fa yake aibata gumakanku, ayyu ayyibuha, yana aibata ta, wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun, cewa shi ya kafirce ma ambaton Rahman. Kalmar Rahman huna kamar suna nufin Rahmanu Yamama, shine Musailamatul Kazzab kenan. Idh qalu, lokacin da suka ce: ma na arifuhu, ba mu san shi ba. In aka ce musu ku bi Ar-Rahman, sai su ce: mu Rahmanu Yamama muka sani, ma'ana Musailamatul Kazzab, ba mu san wancan Ar-Rahmanun ba. Wa nazala fi isti'jalihim al'azab. An wannan aya da zamu karanta ta sauka cikin lokacin da suka nemi a gaggauto musu da azaba. Aka ce: khuliqal insanu min ajal, an halicci mutum ne min ajal, wato daga gaugawa, ay likasrati ajalihi fi ahwalihi ka annahu khuliqa min an, wato shi dan adam kaman dai dama an halicce shi ne da gaugawa. Sa'urikum ayati, Allah ya ce da sannu zan gwada muku ayoyina, ay mawa'idi bil azab, kyacewa na da yin azaba. Fala tasta'jilun, ku bar gaggauto da ita. Fa'arahumul qatl bi Badar, Aiko wannan abu sai gashi an fara nuna musu a kisan da aka yi musu a Badar. Wa yaquluna, suna cewa mata hadhal wa'adu, wai wannan alkawarin da aka ce mana alkiyama alkiyama, yaushe ne alkiyaman zai zo? In kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya fihi cikin wannan. Allahu akbar. Suna ce ma annabi, wai kai kana ce mana alkiyama alkiyama, yaushe za a yi alkiyama? Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce law ya'lamu allazina kafaru hina la yukuffuna an wujuhihim an-nar. Lokacin da waton kafirai da a ce sun san lokacin da za a kifa huskokinsu a cikin wuta, wala an zuhurihim, ko a kifa su ta baya baya, wala hum yunsarun, ba su da wanda zai taimaka musu a kifar da su a wuta ta huskokinsu. Yamna'una minha fil qiyamati, wato wanda ba su da wanda zai hana a yi musu wannan a cikin alkiyama. Allah Ubangiji ka tsare mu. Wannan duk gaggauto da azaba da suke aikin banza ne. Cewa ya ƙuluna mata hadhal wa'adu in kuntum sadiqin, suna ta maimaita wannan kalma, wai a kawo musu azaba inda gaske ne. Allah ya ce a da gaske ne, amma ku yi haƙuri kaɗan. Allahu akbar, Allah sarkin haƙuri. Na'am, a nan waɗannan ayoyi bayan mun karkare maganan faɗin Allah kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitina wa ilaina turja'un. Allah maɗaukakin sarki bayan ya ƙare wannan maganan mutuwa cewa ko kun so ko kun ki, wa ilaina turja'una, sai an dawo da ku wajen mu. Allahu akbar. Ma'ana kenan ana nufin shi ɗan adam dama fa da ƙasa aka halicce shi, kuma cikin ƙasan zai koma, kuma cikin ƙasan za a sake fito da shi bayan wani ɗan lokaci. To shi ɗan adam gaugawan da yake ta yi, inda ya fahimci wasu al'amura da ya gano ba sai ya yi gaugawa ba. Imamul Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya kawo mana wata kissa a cikin littafinsa mai suna At-Tazkira fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah. Ya ce mana akwai wasu mutum biyu da suka samu saɓani a tsakankaninsu, ‘yan uwa ne. An yi shari'a, an yi shari'a, an yi shari'a, shari'a ta ƙici ta ƙi canyewa. In an yanke wannan hukunci, wan ya ɗaukaka ƙara. In an yanke wannan hukunci, wan ya sake ɗaukaka ƙara, ce shi ba haka ya kaso ba. Al'amari fa malam ya kai. To kuma dukansu bayan Allah ne. Ana nan a wata safiya, shi wan ya ɗaukaka ƙara. Ai an ɗaka Allahu allazi an ɗaka kulla shay. Allah da ke iya sa komi ya furuci, sai ya sa ginin gidansa ya magana, katangan gidansa. Safiya tana yi malam, sai ga katanga na magana. Ya tashi da safe zai gitta, sai katangan gidan ta kira sunan wan, cewa ne ka fa bi duniya a hankali. Ya ji ana magana cikin ƙasa, ka bi duniya fa a hankali. Ka ganni nan, na rayu a duniya shekara 1000, na yi mulki, na mallaki bayi, na mallaki gari, na mallaki kaza, na mallaki kaza. A yau kaga yadda Allah ya maida ni, ga nan na koma cikin ƙasa. Don haka ka sani duk bala'in ka kai ma sai ka dawo ƙasan. Subhanallah, subhanallah. To fa sai jikin wani ya sanyi, sai jikin wani ya sanyi. Imamul Qurtubi rahimahullahu ta'ala a nan cikin hikayat wanda yake mana, sai yake cewa ai shi wannan mutum bayan ya yi sarauta, ya share shekarun da zai yi a duniya, sai Allah ya kashe shi, Allah ya karɓe shi, kwanukansa sun cika. Bayan kwanuka sun cika, aka yi masa jana'iza, aka kai shi makabarta. Ana nan wata musiba ta biyo garin gaba ɗaya, aka share garin, suka aka mance da su. Bayan shekaru masu yawa sai ga wani dattijo ya biyo wurin, sai ganin ya dace da mu'aza gari, kuma ya sake sare wurin ya zauna ya aza gida. Sai ya zamo makabartan da aka sa waɗannan mutanen, sai ya zamo wannan wurin ake tona ƙasan da ake yin gini a wurin. Har aka je aka tona wannan mutum, aka mai da shi a matsayin bulok ɗaya. A matsayin wannan bulok guda, bayan an sa shi, wato sai aka sa shi ciki, sai aka turbuɗe. Bayan an turbuɗe shi, to shi ne kuma gashi yau ya dawo yana magana. Allahu akbar. Kaga wannan yana nuna maka faɗin Allah, minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Minha khalaqnakum, wato da ƙasa muka halicce ku, wa minha nukhrijukum, kuma cikinta muka fito da ku, Wa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, kuma cikin ta za mu mai da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma cikin ƙasa za mu fito da ku wani lokaci mai tsawo. Bayan an gama zama kuma za a sake dawowa. Kaga wannan yayi daidai da abin da masana suke cewa duk kaga an tona rami an yi kabari, to cikon na 100 ne, akwai mutum 100 ba ɗaya kwance a wurin. La haula wala quwwata illa billah. Ashe dan adam sai ka yi taka tsantsan, duk abin da kake ji wallahi an yi wanda ya fi ka. In takamanka kirki, kai ma da kanka ka san masu kirki sun tafi. In takamanka tawabi'u, ka san masu tawabi'u sun tafi. In takamanka rashin mutunci da rashin kunya, masu rashin kunya sun tafi. Don haka duk abin da za ka yi kawai ka lallaba. Duniya kwana nawa ce? Ba wani lokaci ba ne. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha, to fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka samu gama lafiya. Allah ya ce wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa hadha alladhi yadhkuru alihatakum. Wannan shi yake aibata gumakanku, wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun. Waɗannan kafirai suna yi wa manzon Allah isgili in sun haɗu da shi. Ce a hadha alladhi, kaga muqawwilun liqawlin mahdhuf, wal ma'ana yaqulu ba'dhum li ba'din fi halil hada'i was sukhriya, a cikin halin izgili da walakantarwa sai su ce a hadha, ka kamar hamzul istifhami ne. Wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun. Hum kaga zo mubtada, kafiruna shine habarinsa, bi dhikrin muta'alliqun bihi, hum saniya kamar ta'kidi ne na biyu, ta'kidul lafzi lil ula. Wa hina idhin faqad fassala bainal amili wal ma'mul bil mu'akkad. An bambance maka tsakanin amili da ma'amuli saboda ƙarfafa wannan zancen da aka yi. Wal mu'akkad bil ma'mul wal idafati dhikrun lirrahman min idafati al masdar li fa'ilihi. Da aka ce wa hum bi dhikrir rahman, wa hum bi dhikrir rahman, kaga zama idafa na masdari li fa'ilihi kama ashara lahu al mufassir haythu qaddara lahum. Wa hina idhin fal muradu bi dhikri irshadullahi li ibadihi bi irsalir rusuli wa inzalil kutub, wa yahmilu annahu mudafun li maf'ulin lahu. Akwai fa'ili, akwai mafa'uli, akwai mafa'ulun li ajalihi, akwai mafa'ulun lahu. To wannan izgili ne da suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna nuna shi, kuma in an dan gan shi a gefe sai a yi ta dan nuna, a to barka dai da zuwa, barka dai da zuwa. A nan garin an samu wasu a majalisansu sun ɗauko hiran wani malami suna ta zagi ne, malam wani ai kaza yake, ai kaza. Ana cikin wannan sai ga malamin ya zo kusa da supermarket ne, ya zo ya siya, yana faka mota ne sai suka gan shi gaba ɗaya sai suka miƙe, aka biyo shi har cikin kanti. Malam ya gama sayayya, wani ya fidda kuɗi ya biya masa, suka rako shi har cikin mota aka ajiye shi ne. To bayan malami ya buga mota ya wuce, sai wani ce to kun ga wannan hiran da muke ma bai amfanin komai ba wallahi. Mutumin gada muke zagi gashi ya zo don mun girmama shi, don haka kawai a canza hira, a canza hira. Shi kuma wani ya miƙe a majalisansu yana ta zagin wani ɗan uwa ne bai zakka, dukiyansa ba ta halal bace. Yana cikin hiran kawai sai ga zakkan ya aiko masa da shi, kuɗi masu yawa. Yana cikin hira malam sai aka ce gashi Alhaji ya ce a kawo maka zakka ce. Ya yi shiru ya ce ni aka ce i sai to na gode. Sai mai bai iya cewa a mayar, ka kamata ya lokacin sai ya ce a mayar, amma kar ka zamo ta zummu la'inan sun mata ɗalubu ma hawa. To kar ka yarda da wannan. A nan kafirai suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili, har suna cewa wai khuliqal insanu min ajal, an halicci mutum ne da gaugawa. Dan adam akwai gaugawa. Yanzu ka dura kaga ko inda ake sallah da gaugawa an fi cika wurin, an fi cika, saboda shi dan adam bai son bata lokaci, ya fi son komi dai a yi shi shaf shaf kowa ya wuce. To dan adam akwai gaugawa gare shi. To wannan gaugawan na dan adam yana daga cikin da suke cewa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa yaquluna mata hadhal wa'adu in kuntum sadiqin. Wai wannan alkiyama da kake ta gaya mana wai yaushe za ta zo ne in har da gaske kake? A'a wallahi da gaske ne za ta zo. Ku yi haƙuri kaɗan. Wata rana wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wai matasa Annabi yaushe za a yi tashin alkiyama? Sai manzo Allah ya ce masa man mata faqad qamat qiyamatu, wanda duk ya mutu alkiyamansa ta tsiyu. Da ka mutu ai alkiyama ta tsiyu. Wata rana Hassanul Basri rahimahullahu ta'ala an ɗauko gawa za a tafi makabarta, sai aka ji wani mutum a bakin hanya yana addu'a ma gawan, kai Allah gafarta masa, Allah ka sa wani ya huta, Allah ka sa iyakan wahalan kenan.
Sai Hassan al-Basri ya ce, a'a, kai ka fi cancantan addu'a fiye da wanda ya mutu. Ya ce a yanzu ka fi wanda ya mutu cancantan addu'a. Sai ce Hassan al-Basri, saboda me? Ya ce saboda shi ya ga abu uku da kai baka ga ko ɗaya ba a ciki. Ya ce na farko, wannan da ka ga ya mutu yanzu, shi ya ga mala'ikan mutuwa da idonsa. Ya ce ba ƙaramin tashin hankali ba ne ɗan adam ya ga mala'ika. Ya ce to shi wannan ya gan shi. Na biyu, ya ɗanɗani alamul maut, wanda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Na uku, wannan mutum da ka ga ya mutu yanzu ya san makomansa, shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Mutum ba zai bar duniya ba sai an gaya masa inda zai zauna. Ya ce kaga wannan matakin uku, kai baka san ko ɗaya ba a ciki. Don haka yanzu kai ka fi cancanta da addu'a ma kanka, ba kan wanda ya mutu ba. Allahu akbar. To kaga wanda ya mutu shi ya kalli waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Suna magana a gaya musu alkiyama, alkiyama. Allah ya ce gaugawa me kuke yi? Alkiyama ai tana nan tafi, kuma idan ta zo ba ƙarya cikinta. Za a tayar da kowa, za a yi ma kowa hisabi, kuma kowa zai san matsayinsa. A nan bayan wannan abubuwa da suke ta yi, akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa da suka zo akan al'ummomi mabambanta, suna gaggauto da azaba a matsayin isgili, a matsayin kaza. To akwai waɗanda ake ce da su mutanen fatara, waɗanda suka zo kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga in ka ɗauko ɗan takaitaccen mudda tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, za ka ga akwai shekara 1900. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akwai shekara 570. Tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a yau da barin duniya zuwa yau maganan da muke, akwai shekara 1445. Haka ne? To in ka lissafa waɗannan lissafin, za ka ga abubuwa suna tafiya. To har yanzu maganan da muke, akwai inda ba su san Allah ya aiko manzon Allah ba. Har yanzu wallahi akwai su. To waɗannan mutanen a ina za mu aza su ne jama'a? Waɗanda ba su san an aiko musu manzo ba, to fa ba ka da lasisin da zaka cewa 'yan wuta ne, saboda ba a kai mutum wuta sai an aiko mai manzo ya ƙaryata shi. Kamar misali mu ɗauki iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yayi wafati, Annabi yana yaro. Wakila ma an ce kafin a haifi Annabi, wakila an ce bayan haihuwansa da ɗan kaɗan babansa ya rasu. Mahaifiyansa ita ma ta rasu yana da shekara 6, wata ruwayan shekara 4. Nana Amina ta dawo daga ziyaran 'yan uwanta a Madina, da yake 'yar Madina ce. Tana dawowa akan hanya wani wuri da ake ce ma Abawa'u, a nan masassara ta kama ta, kuma tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaro. Ya kalle ta da yi kuka, ta ce masa ya haƙuri, in kana haqqu ma ra'aitu fa anta mab'uthun min al'anami. In dai abin da na gani cikin mafarkin na nawa ya tabbata, to kai annabi ne a wannan al'umma. Kada ka yi bakin ciki, baka da bakin ciki tare da kai. Ana Allah ya karɓe ta. Kuɗi ba ku ga tun yana da shekara 4 aka tafi da shi Madina, shi manzon Allah. Bayan ya dawo Makka sai da ya shekara 40 Allah ya aiko shi. Bayan ya shekara Makka sai da ya shekara 13 yana kira a zo a bi Allah duk a Makka. In mun haɗa an samu shekara nawa? 53. Sa'an nan ya yi hijira ya koma Madina, amma yaran da suka yi wasa da su a Madina gaba ɗaya da Annabi ya gama sai da ya gane su. Tun fa wancan tafiyan, irin 'yan yaran nan da za a zinki fitowa ana zagayawa cikin gari, da manzo Allah ya gane su sai da ya gane su. Ba kai ne wani ba, ba kai ne wani ba, mun yi yawo mun je gidan su wance da wance da ku, sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana nuna maka basharun ne lakal bashar, sallallahu alaihi wasallam. Huwa al-habibu alladhi turja shafa'atuhu li kulli hawnin min al-ahwali muqtahim, da'a ila Allah fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bi hablin ghayra munqasim, sallallahu alaihi wasallam. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah, babu abin da ya rage. An ji Annabi ya yabi wasu a cikin mutanen jahiliya, kamar yadda malam yake gaya mana, Allah ya mishi rahama, ya ce Annabi ya yabi ɗabi'un Antaru. Antaru wanga cikin mawaƙan jahiliya, ka san akwai su, akwai Imra'ul Qaisi, akwai Nabiga, akwai Zuhairu, akwai Antaru da sauransu. Waɗannan su ne shu'ara'ul jahili, mawaƙan jahiliya. To in ka bi cikin ƙaliya ta Antaru, da ka ji kyawawan ɗabi'un da yake faɗi. Antaru yana da kyakkyawa, yana da makarimul akhlaq.
Bai zuwa gidan yar uwansa sai ya nemi izinin mijinta. Za ka ja cewa laqad abitu ala tawa wa adallahu hatta anala bihi karimal ma'akali. Yace nakan kwana in sake yini, in sake kwana in sake yini, ba ci ba sha. Yace da in je in yi roƙo mutunci na ya zube, yace gwamma in bari sai Allah ya ban abincin mutunci in ci. In ji Antaru. Yace saboda zuwa ka roƙi wani, girman ka yana faɗuwa a wurin. Antaru yana da kyakkyawan ɗabi'u. Imra'ul Qais, wanda shine kuma kuka san ƙabiya ce akan maganan mata, mutum ne wanda aka jarabe shi da son mata. Zaka jana ya ru'una ila sauti idza ma sami'nahu kama tar'awi idun ila sauti a'awasa. Imra'ul Qais an jarabe shi da mata ƙwarai da gaske. To waɗannan a ƙabiyoyinsu zaka ga irin abubuwa na ban mamakai. To amma ala ayi hal, waɗannan mutanen fatara, mutanen jahiliya, su Allah bai aiko musu manzo ba, balle a ce sun ƙaryata manzon, balle Allah ya ɗauki wani mataki a kansu. An fahimta? To yanzu su waɗannan mutanen fatara ana ce da su bayin mushi'a. Bayin mushi'a a musulunci su 12 ne. In an ce bayin mashi'a, ana nufin ‘yan masha Allahu kana wa mallam ya sha lam yakun. Allah kawai ya san yadda zai yi da su. Kamar su mutanen fatara, ahalul fatara, wanda ba aiko musu manzo ba, kamar mutanen da kiran annabin har yanzu bai kai inda suke ba na gaskiya, kamar macen da ke bin Allah amma ba ta bin mijinta, ko macen da ke da'a ma mijinta sau da kafa amma ba ta bin Allah. Haka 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 suna nan bayan mushi'a. Can Alfazaz yana cewa arab na bihi anna abidu mashi'atin. To wannan ranar alkiyama akwai ahadis da suka zo masu tarin yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ranar alkiyama, bayan kaf an mutu, an tada al'umma, an yi hisabi, to su waɗannan mutanen meye matsayinsu, meye makomansu? Wakila aka ce hadda auladul mushriki, ‘ya'yan mushrikai da suka mutu ba su balaga ba, su ma duk za a haɗa su cikin wannan zumra, amma banda auladul mumini, domin su auladul mumini na ba saɓani, suna cikin kafalati Ibrahim, amma auladul mushrikin su ne bigiran saɓani yake kansu. To waɗannan ranar alkiyama in Allah ya tada al'umma gaba ɗaya aka yi hisabi, to su akwai Shehul Harim, wanda ko da aka aiko manzon Allah ya manyanta, bai iya kani, tafiya ta tafi. Akwai kuma mahaukaci, wanda ko da aka aiko manzo, ko shi tun da aka haife shi ma bai taɓa hankali ba. An fahimta? Akwai kuma wanda yake shi sama sama yake, ba abin da yake iya fahimta. Akwai kuma mutanen da su kiran annabi na gaskiya bai zo musu ba, har yanzu abin da ake su musulunci ta'addanci ne, ba a gaya musu musulunci na gaskiya ba. To irin waɗannan Ubangiji zai tara su gaba ɗaya a filin alkiyama. Idan Allah ya tara su, sai ya ce da su, na kasance a duniya ina aiko manzo zuwa ga al'umma. Su ce Allah haka ne. To sai Ubangiji ya ce, to a yau ni ne manzon da kaina zuwa gare ku. In sai ƙwarai Allah, ni ne manzon da kaina. Ubangiji zai umarci mala'iku su hura wuta tana ci ganga ganga. Sai subhanahu wata'ala ya ce, kun ga wannan wutan? Sai iya ce, to ku tashi ku shiga cikinta. Kowa ya tashi ya fada cikin wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗin Allah haka kawai za ka ga wasu suna tashi suna yanke jiki suna faɗawa, suna tashi suna faɗawa. In masu faɗawa sun gama faɗawa ciki, sai wasu kuma su ja daga su ki faɗawa wutan. Sai manzo Allah ya ce, law dakhaluha lawajaduha alaihi bardan wa salama. Da za su faɗa cikin wutan, kana faɗawa sai ka ji ka cikin aljanna tsundum. Wanda suka ki faɗawa, ce a Allah mu faɗa cikin wuta, to ai mu dama tsoron wutan ya sa mu har aka kai ga wannan matsayin. Allah ya ce, a to kun gan ku, ina tabbata muku ko ai ko manzon kuna cikin wanda za ku karyata shi, domin yau ba manzon ba ne, ni ne da kaina, amma gashi kuna jayayya da ni. Don haka ina mala'iku? Sai Allah ya ce, khuduhu.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Barakallahu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to waɗannan su sauran da suka ja in ja, sai Allah ya ce da mala'iku khuzuhu faghullu, ku riƙe su ku sa musu maruruwa da yankwa, summal jahima sallu, sa'annan ku nitsar da su cikin wutar jahim, summa fi silsilatin zar'uha 70 zira, sa'annan a kawo wata sarƙa tsayinta ya kai zira'i 70. Imam Sayyidi rahimahullah a cikin wannan tafsirin ya ce wannan sarƙan da za a ɗauko zobe ɗaya na sarƙan nan, kasan tana da 'yan zoba haka, ya ce da za a ɗauko zobe ɗaya a tara duk ƙarfen da yake duniya a narka, wallahi bai iya haɗa zobe ɗaya na wannan sarƙa. Saboda shi ɗan adam in za a sashi a wuta ba a haka za a sashi ba, a'a sai an hura jikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin ɗan wuta ya kai daga Makka zuwa Madina. Cikin ɗan wuta haure ne kowane guda ya fi girman dutsen Uhudu. Haka za a ɗauko wannan sarƙa don wutan ta samu abincin da kyau. Shikenan sai a zo in an sa su cikin wuta sai Allah ya ce sa'urhiquhu sa'uda. Kasan Allah shine mai azaba. Wani dutse ne, dutsen ya isa matuƙa wajen tsawo, ga wannan ƙiba da suke da shi, sai Allah ya ce sai kun hau sa'ud. Ana tafiya, ana juyowa, ana gangarowa, Allah ce sai dai kun hau shi. Nau'uka na azaba haka za a ci gaba da samu su. To kun ga anan har yanzu akwai waɗanda su suna da sauran dama, suna da sauran dama cewa ranar alkiyama ga abin da Allah zai musu. Muna roƙo Allah ya samu gama lafiya. Allah ka samu gama lafiya. Abu na biyu, kai da kake musulmi, to fa ka yi duk ƙoƙarin da za ka yi ka inganta musuluncinka. Wallahi ka yi ƙoƙari ka inganta musuluncinka, kar ka yadda ka fifita duniya akan lahira. Domin in ka yadda ka fifita duniya akan lahira, ita duniyan barinta za ka yi. Wa ma tamkusu duniya wala anta tamkusu. Duniyan ba zama za ta yi balle kai da ka ɗauke ta da muhimmanci ka zauna. To tunda ko haka ne, a yau fa abin da an wajibinka, Allah ya maka wannan alkawari, inna aradna al-amanata.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Wa ashfaqna. Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa mu muka bijiro da amana, inna arabna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha. Suka ce Allah ba za mu iya ba. Wa ashfaqana minha, Allah ta sai muka tausaya musu. Wa hamalaha al-insan, sai dan adam ya ce ni kan zan iya. Saboda mai dan adam ya ce zai iya? Innahu kana zaluman jahula, domin shi ya kasance mai jahilci ne, mai zaluntan kansa. To wannan abu da ɗan adam ya yi cewa zai iya shine asalin alkawari na farko wanda muka riƙa ga Allah tun a alamu zarri. Lokacin da Allah ya yi halitta ana zarra, sai Ubangiji ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijin ku ba? Kaf babu wanda ya amsa, aka ruɗe. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa a madadin kowa, sai ce bala wa anta rabbuna, Allah mun shaida kai ne ubangijinmu. Sai Allah ya ce to ga alkawarin da za ku riƙe min, ba za ku yi ƙarya ba, ba za ku zalunci kawukanku ba, ba za ku yi saɓo ba, ba za ku yi komi ba. Duk abin da Allah ya ce bai so, kun yi alkawari ba za ku yi ba. Allah mun yi alkawari. Duk abin da Allah yake so a yi, kun yi alkawarin za ku yi, za mu yi. To ga alkawarin nan ku riƙe. Sai kowa ya damƙe hannunsa haka. To shine lokacin da aka haifi jariri sai ga ya fito hannunsa a dunkule a haka, ma'ana alkawarin ne ya riko da Allah. A wannan yanayin ba a yin ɗan lokaci sai ka ji jariri ya fasa kuka, yana fasa kukan ɗan kawai sai ka ga ya buɗe hannun haka. Aka ce tun a ranan shaidan ya kawo mai hari, kuma ba zai sake rabuwa da ɗan adam ba sai ran da aka tsaga kabari aka sashi a ciki. Ma'ana shi shaidan kullum a kowane awa 12 da muke da shi yana haɗuwa da ɗan adam sau 12. A kowane yini shaidan yana haɗuwa da ɗan adam sau 12. In ya buge ka ta nan bai samu sa'a ba, in ya samu sa'an ka ta nan ya gama da kai. In ya taɓa ka ta nan bai samu sa'a ba, ya dawo ta nan ya samu sa'a, ya gama da kai. Shaidan Wato al'amarin shaidan yana da matsala, sai wanda Allah ya tsare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita riya idan ta shiga cikin aiki kaman tsutsa ne aka sa cikin goro, kafin ka ce wani abu ta lalata goron gaba ɗaya. To sai annabi ya ce ita riyan nan tana iya saɗaɗowa ta shiga cikin aikinka fiye da kiyashi ya hau sama riganka kana kwana ya yi yawo ya sauka baka sani ba. Haka riya take iya kutsawa ta shiga cikin ayyukanka ta lalata ayyukan, wallahi har ta wuce baka ma san an yi ba. Sai ka je lahira sai ka isko kanka cikin wa qadimna ila ma amilu.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Barakallahu fik. Daga cikin bayi na Allah, Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin. Akwai wanda za su tafi wurin Allah bisa ga ayyukan da suka yi, suna fatan su samu sakayya na wannan aikin. Allah ya ce ba su sani fa ja'alnahu haba'an mansura. Allah ya lalata ayyukansu gaba ɗaya, Allah ya hushi da su. To yanzu kai ɗan adam baka san matsayinka ba fa kai. Shin kana cikin waɗannan mutanen ko baka ciki? Shine fa babban haɗarin. Shi yasa bayin Allah na ƙware a kullum kuka suke, suna cewa ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, wallahu a'lam. Wannan kuma shine abin da kullum ya kamata mu yi ta nazari. Shin abin da muke, shin Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba? Wallahi dan adam akwai aiki a gabansa. Wa nahnu wa kullu man fiha ka safarin dana minna rahilu alal wafadi. Duk wannan abubuwan da kake ji ana faɗa, to fa kai ma kana ciki, kai ma kana cikin wannan abin. Mutum ya yi aiki, ya yi aiki, sai ya isko ashe aikin nasa babu kabuli a cikin wannan aiki, Allah ya sallame shi tuntuni bai sani ba. Wata ran ana zazzaune gaban manzon Allah, sai annabi ya ce manil muflis, wai wane ne matsiyaci matalauci? Sai sahabbai suka ce Rasulullah, wanda ake ce matsiyaci matalauci, man la dinara lahu wala dirham, shine wanda bai da kwandala bai bin bashi, kuma bai da kuɗi kuma bai bin bashin kuɗin. Sai annabi ya ce musu la, ba shi ba ne. Al muflis min ummati, wanda ake ce ma matsiyaci cikin al'ummata. Sai manzo Allah ya ce shine wanda zai je ranar alkiyama yayi sallah kuma Allah ya karɓi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi sadakoki, duk Allah ya karɓa. Sai a tayar da shi filin alkiyama, amma faqashata ma hadha wa bagada hadha wa akala mali hadha. Ya zagi wancan, ya yi gulman wancan, ya taɓa wancan, ya zalunci wancan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce to tunda yayi wannan zaluncin, a yi ta ɗebo kyawawan aikin nan ana sallaman mutanen da ya zalunce su da shi. A yi ta ɗiba ana biya, a yi ta ɗiba ana biya, a yi ta ɗiba ana biya. Annabi ya ce har a wayi gari ayyukan da ya masu kyau gaba ɗaya sai an biya ba su suka, kuma gashi har yanzu akwai sauran masu bin sa bashi. Sai ya Ubangiji, ayyukansa na ƙwarai duk sun ƙare, kuma ga sauran masu bi bashi suna nan sun yi zugu-zugu. Sai Allah ya ce to ai su masu bin sa bashin su ma suna da zunubi. Aka ce ya Rasulullahi, aka ce ya Ubangiji, lallai suna da zunubi. Allah ya ce to ai ta ɗebo zunubin nasu ana ƙara danƙara mai, ai ta ɗebowa ana danƙarawa, sun ma'uduri da finnari, sa'annan a ingiza shi cikin wuta. Annabi ya ce wannan shine muflis. Kaga anan yana da kyau a ce kulla yaumin muna jin wannan a cikin zukatanmu. Shin mu a wani matsayi muke a wannan lokaci? Mu a wani gaba muke? Wallahi ba mu sani ba. Shi yasa ɗan adam yana cikin haɗari. Matsayinmu yanzu kaman kwatankwacin wannan taron da muke da shi nan, kawai sai a wurgo zaki cikin nan. Zaki, idan aka wurgo zaki yanzu nan, kowa ya san zaki, aka yi ta tashi wajen fita ana gudu, wani zai gwabce a kafa, wani zai yi kaza, wani zai, kowa da irin kalan ciwon da zai ji. Amma a lokacin da ake gudun nan, mutum bai fahimtan ya ji ciwo, sai lokacin da abin tsoron ya gushe, sa'annan sai kaga an dawo ana dibawa, ashe na gwabce anan, ashe na ji mu anan, ashe na balle akai fata, ashe na yi kaza. To a yanzu mu matsayinmu ba mu san matsayin da muke ba, sai ran da aka tsaga kabari aka kwantar da kai ciki, sai ka gano ashe kayi makanka illa baka sani ba. Kuma gashi har an shiga cikin kabari, a nan duniya ake gyaran, kuma an riga an bar duniya, an riga an batta, ba za a sake dawowa ba balle a baka daman ka gyara.
Ina fata an gane. To wallahi jama'a, yanzu ya kamata mu yi tsayin daka, mu fahimci abin da Allah yake nufi, mu yi ƙoƙari mu kwatanta. Don me? Don fatan Allah ya sa muna cikin wanda za a karɓi ayyukansu. Amma tabbas in muka kalli rayuwarmu akwai haɗari. Na farko dai mu ga rauni da Allah ya jarabce mu da shi, ga shaiɗan, ga kuma shaidanu. Kharajta ila dunya fakun hadiran laha fa bayda'uha usdun wa afaquha futuh. Fatafakkar, fatafakkar wala tashim kulla barqin, dan rubba barqin fihi sawa'iqu hayy. Wala kam man sa'ali yasda da fasdida walam yalqa ghayra khuffai Hunain. Yace kai taka tsantsan, ba fa kowane hadari yake ruwa ba. Kar ka ji an zo an maka daɗin baki a ce ai abu kaza addini ne. Ce wallahi da yawa abubuwan da za a zo maka da suran addini amma ba addinin ba ne. Za ka ya ce to fatabassar wala tashim kulla barkin, kar ka zinkin lura da kowane warki. A'a, rubba barkin fihi sawa'iqu, akwai walƙiyan da zaka ga hadirin amma cida ne na mutuwa a cikinsa, ma'ana halaka ne, babu komai na alheri ciki. Yace dan wala kan man sa'aliyas da yawa wanda ya tafi dan yayi farauta, fasdi da sai aka farauce shi, walan yalqa, ba abin da ya dawo da shi illa gaira hufai Hunain, sai huffi ɗaya na Hunain. Hunaini wani mayaudari ne da aka yi a jahiliya, shi ya isa matuƙa wajen yaudara. Kamar yanzu nan kasuwan Gusau, sai ya je bakin gadar Baga, nan zai tsaya. Masu raƙuma an yi laftu ma raƙuma, wani zai zo da raƙumi 10 an ɗora mai kaya, sai ya je daidai wajen gadar Bagan nan, sai ya samu takalmi mai kyau, sai ajiye maka kafa ware guda a nan bakin hanya. Sai ya tafi can wajen gidan abin gaɗin Abu Magaji, gidan kaji, sai ya sake ɗaukan ware guda na takalmin, sai ya sake azawa, sai ya tsaya a wurin, ya shiga daji ya yi kwance ne. Kana kan raƙuminka kana tafiya, sai ka ce a ka kuga ga warin takalmi, da na ga gudan wallahi da na ɗauka, amma yanzu me fa'idan ka ɗauki warin takalmi guda, kaga bai da amfani. Sai ka wuce. Kana zuwa can sai ka ga warin na kafan hagu gashi can ashe ya aje. Ce a'a, to bari ruga da gudu in je in ɗauka. Da ka tsallaka shi kuma sai ya kora raƙuman gaba ɗaya ya daji da su. Shi kuma ka ji nau'in yaudaran da yake. Sai aka ce to da yawa fa wani za ka bi shi da suna addini, ko da za a wayi gari sai ka nan sai ka isko kafan takalmin guda ka tashi da shi. Kaga wannan kinaya ce ƙwarai da gaske. Satubdi bikal ayyamu ma kunta jahilan wa yatika bil akhbari man la tazawudi. Wallahi dole ne jama'a mu yi taka tsantsan, mu yi tsayin daka, mu samu mu tsira da imanin mu, tsira da addinin mu. Duk rintsi, duk tashin hankali, duk abubuwan da za a yi na aron gama, in Allah ya maka arziki ka cika kana musulmi, wallahi ka ci riba. Ran da duk baka samu wannan ba, wallahi duk abin da ka samu kai hasara, kai hasara. Don haka jama'a, kada mu yi wasa. Wannan karatun da muke yi, mu dawo mu zinki karatun ta natsu. Bayan mun yi karatu, to mu dawo ko mu fahimci me karatun namu ya ce mana. Da yawa mukan yi karatu mu tashi, amma akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce mun da mun yi nazarin abubuwan da yake ciki. Ɗazu wasu manyan malamanmu na fiƙihu na wannan gari muke tattaunawa da su kan karatun da muka yi kwanakin baya game da kisan wannan mata wanda ta zo wata 4 ta haihu. Ina ga kun tuna da ita ko? Kun tuna da ita? Suke gaya mun wannan kisan sun daɗe suna nazarin irin fiƙihun da yake cikinta. Na ce musu to kamar me? Suka ce ka lura da yana daga cikin fiƙihun da kisan ta zo da shi shine mutumin da aka roƙe shi, da matan ta roƙe shi cewa ya rufa mata asiri, ya rufa asiri ko bai rufa ba? Amma sai ce a kai ɗan can waje. Suka ce to kaga a nan cewa a kai ɗan waje hikima ya yi ma matan, ma'ana so yake mutanen waje ma su shaida ba ɗane ba ne, amma ita matan ba za ta gane hakan ba. Allah ya sa an gane wannan. Wallahi ko ni da na ba da kisan nan ban gane wannan sirrin ba, sai daga baya suke gaya mu wannan magana. Kuma daga cikinsu akwai babban malami Shek Malam Haruna Hizbur Rahim, Allah ya kara mai lafiya. Ya ce mun shi ma ya tattauna da manya-manyan malamai, ya ce sun fitar da wannan hikima a cikin wannan karatu da sauran wasu abubuwa na darussa. Kaga da yawa gashi nan mun karanci abin, amma kuma mun kakkaɓe riguna mu mun tashi mun kasa ma fahimtar wani fikihu ne maganar ta ɗauko mana shi. To kaga irin waɗannan suna ƙara mana ta'ayidi, ana ƙara ƙarfafa mu cikin abubuwan da muke. Don haka sai mu ƙara ƙaimi Mu ƙara tashi tsaye muna karatu ko muna sanin ina fikihun karatun yake. Idan kar mu yi karatu kawai mu tashi mu kakkaɓe rigunan mu, a'a, abu kaza da aka ce wace hikima ka gano ciki, abu kaza da aka ce wace hikima ka fitar a ciki. To wallahi in muna haka, karatun mu zai ƙara kyau, kuma za mu ƙara samun haske, kuma za mu ƙara samun ci gaba a cikin lamuranmu. Idan ka dawo ka yi nazari, da ka ga mafi yawan duk abin da yake gudana a yau a duniya, mafi yawa ba daga Annabi ya zo ba. A'a, an samu abubuwa ne ta ɓangaren tajariba, jarrabawa aka yi kuma sai aka dace. An fahimci wannan? To shi wannan jarrabawan kaga dole akwai kiyasi a ciki, akwai ijtihadi, dole sai an samu wannan ciki. To shi wannan ƙofar na ijtihadi yana fana an buɗe shi har alkiyama, ba za a rufe ƙofar ijtihadi ba. A'a, sai dai a barka ka je ka yi naka nazarin a cikin wannan al'amuran. Wata rana wani mutum yana Madina, yaro ne matashi, yana wajen mahaifiya tai, yana ta mata biyayya, mahaifiyan ta manyanta, kuma shi ɗaya take da shi. Shi kuma uban ya zo har nan wajen Sudan. Sai uban ya ji labarin ɗane yana Madina, sai mai takarda, duk abin da yake a Madina ya baro ya dawo nan Sudan, yana son ganinsa. Ko me yake yi, in bai zo ba to bai yafe mai ba, ya baro ya zo. Kuma ga uwan nan in ya ɗaga ba ta da wani mai mata hidima. To da ya ga takarda ta zo, sai ya ce bai ga ta zama ba, sai ya tafi wajen Imamu Malik, ya miƙa ma Imamu Malik takarda, ya ce ka ga abin da mahaifina ya rubuto, kuma ga mahaifiyata ga halin da take ciki. Sai Imamu Maliku ya ce da shi, a ɗi'i a baka wala ta'asi ummika. Ka ji fatawan manya kenan. Imamu Maliku ya ce ka yi ɗa'a ma ubanka, ita kuma uwarka ka saba mata. To kaga a nan Imamu Maliku ya barka kai ma kai ijtihadinka. Me yake nufi da wannan abu? A ɗi'i a baka wala ta'asi ummik. Akar makallahu, a nan me Imamu Maliku yake nufi? Amin, amin. Jama'a, ina fata an gane wannan. Kun ga anan ya ba mu ƙofar ijtihadi kenan, kowa zai zauna yayi ta nazari ya gano me zai iya zaƙulowa cikin irin waɗannan fatawoyin. Allah ya ba mu albarkansu. Don haka dole ne in mun yi karatu sai mu sa ido da kyau mu gano me muka karanta, kuma wace nasibi, wace natija za mu samu a cikin wannan karatun namu. Allah maɗaukin sarki ka samu dace, Allah ka samu dace. Sai suke cewa wa yaquluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Wai wannan alkawari da kake gaya mana na alkiyama, alkiyama yaushe ne alkiyaman za ta zo inda da gaske kake yi? Allahu akbar. Sai Allah ya ce law ya'lamu alladhina kafaru hina la yukfu an wujuhihim nar. Ko waton da a ce kafirai sun san lokacin da ake kifa su da huskansu a cikin wuta, wala an zuhurihim wala hum yunsaru. Ko ana wannan lala din ba ta nafai bace, ana fitar da ita kamar za'ida ce. Ana sa su a wuta ta gabansu ko ta baya, kuma ba su da wani mutum da zai iya hana a yi musu wannan aikin. Da sun san haka to da ba su yi maka izgili ba. Sai Allah ya ce bal ta'tihim bagatatan.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Barakallahu fik. Allah ya ce bal, wato kalman bal tantaqilu min garbin ila garb. Bal ta'tihim bagatatan. Suna tambayan ka alkiyama wai yaushe za ta zo? Allah ya ce alkiyama za ta zo musu ne nan take. Fatabhatuhum, sai ta ɗimautar da su. Fala yastadi'una raddaha, kuma ba su da ikon da za su ci a komar da ita, wala hum yunzaruna, kuma cewa su ba za a sassauta musu ba, kamar ba za a jinkirta musu ba. Yumakkiluna littaubati aw ma'azira, a jinkirta musu ce ku zo ku tuba ko ku kawo wani hanzari, ba su da wannan daman.
Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablik, ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kayi haƙuri. Ai fihi tasliyatun lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ayan tana nuna mana Allah yana lallashin manzon Allah ne. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablik, kayi haƙuri, da yawa annabawan da suka zo kafin ka an yi musu izgili. Fa haqa bil ladina sakhiru, azaba ta sauka bisa ga wannan izgili da suka yi masa. Ma kanu bihi yastahzi'un, gwargwadon abin da suka yi na izgili, gwargwadon yadda azaba ta sauko ta lalata su. Wa huwa al'azabu fakaza yahiqqu biman istuhzi'a bika. Yadda azaba ta sauko ga waɗancan da suka yi izgili ma annabawa, haka kai ma duk wanda ya maka izgili bala'i sai ya sauko masa. Allahu akbar. Kuma ma fiye da waɗancan ɗin ma abin da ya sauko, saboda shi annabin gaba yake da waɗancan. Don haka Allah yake ba shi haƙuri. To ala ayi hal, duk aikin da mutum yake yi yana buƙatan a ƙarfafa shi. Idan ka samu masu ƙarfafa ka a aiki, to za ka ƙara jin daɗi. Ba riya ba ce. In ka samu ƙarfafawa, wani ƙarfafawa yakan zo maka daga Allah, wani ƙarfafawan za ka same shi daga ɗan adam ne, kuma shi ma shaidu ne daga Allah, domin annasu shuhada'ullahi fi ardihi, man shahida lahu bi khairin wajaba lahu aljanna. To a nan Allah yana lallashin manzon Allah. Da an gaya ma annabi wannan, sai annabi ya ƙara jin wani ƙarfin gwiwa, sai ya ci gaba da tafiya. Kana aiki, misali a ce wannan ɗan jarida ne, sai aka ɓata maka rai a aikinka na jarida, ka ce, "Kai, ni fa barin ma aikin nan zan yi." A kar ka mance kwanakin na a Falasɗin an kakkashe ma 'yan jaridu, amma bai sa sauran suka ja da baya ba. Kaga kenan a nan ana so a nuna mana, in kai jami'in tsaro ne, lokacin da za ka shiga wannan aikin, to ka tsarkake niyyanka, ka ce, "Ya Allah, zan shiga wannan aiki ne don in samu abin da na ci, kuma don in kare 'yan uwana." Wallahi idan ka shiga da wannan niyyan, ko mutuwa kai, Allah zai baka ladan shahada. Amma idan ka shiga da niyyan kishin ƙasa kawai, ba kishin addini, ba kishin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa an faɗi kuma gabaɗi. Don haka wannan niyyan ta keɓantu da kai ne kawai, za ka tsarkake niyyanka. Wa kam min amalin yatasawwaru bi suwari a amali duniya fa yasiru min a'malil akhirah bi husnin niyya. Wa kam min amalin yatasawwaru bi suwari a'malil akhirah fa yasiru min a'malid dunya bi khubsin niyya. Da yawa aiki in ka zo sai ka ɗauka aikin na duniya ne, amma saboda kyakkyawan niyyar mai aikin, ashe aikin lahira ne. Da yawa aiki za ka ɗauka aikin lahira ne, amma saboda mummunan niyyar mai aikin sai zama aiki ne na duniya. Don haka kun ga yanzu irin yadda ake ta kashe mutane. Wata rana sai ga wani sahabi ya dawo daga yaƙi, an yi masa rauni da yawa, kawai sai ya mutu a gida. Bayan kwana 2 ya mutu. Yan uwa suka yi ta kuka. Sai manzon Allah da ya zo yake ce musu, "Me yasa kuke kuka?" Suka ce, "Rasulullah, kukan da muke ba na mutuwansa ba, muna kukan bai yi shahada ba." Sai manzon Allah sallallahu alaihi yake ce da su, "Me kuke nufi shahada ne?" Suka ce, "Wanda aka kashe shi a wurin yaƙi." Sai manzon Allah ya ce da su, "To da ko wanda aka kashe a wurin yaƙi shine shahidi kadai, to da shahidan wannan al'ummar nawa 'yan kaɗan ne." To a nan sai manzo Allah ya ci gaba da gaya musu shahidai: wanda ya mutu da ciwon ciki ya yi shahada, wanda ya mutu akan ya kare dukiyansa, ɗan kasuwa ne, ya fita wajen fatauci sai aka kashe shi, annabi ya ce shi ma ya yi shahada. Wanda ya mutu dan kaza. Yanzu ka diba ga wani mutum ya wuce gaban manzo Allah, ka karfa ne, zai tafi neman kuɗi. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, wannan mutum ina ma a ce wannan ƙarfin nasa wajen jihadi ya tafi." Sai annabi ya ce, "To kun sani ko wannan biɗar kuɗin da zai je zai taimaka ma iyayensa ne manya sun girma, ko yana da 'ya'ya ƙanana, zai je ne ya ɗan yi musu hidima." Annabi ya ce in dai kan haka zai tafi, shi ma jihadi ne. An fahimci wannan? To kenan a nan dukkanmu muna iya tsarkake niyya bisa ga ayyukan da muke yi, sai kaga Ubangiji ya baka lada biyu. A nan duniya Allah ya baka, kuma ka je lahiran ma Allah ya baka. Don haka ake bukatan kowane musulmi ya zamo ya tsarkake niyyarsa saboda Allah. Tsarkake niyyar nan yana bukatan abubuwa masu yawa. In ka koma Infaqul Maisur fi Tarihil Biladi Tukurur na Sarkin Musulmi Muhammadu Bello rahimahullah, yake cewa kullum idan Shehu Usmanu zai fito makaranta, sai ya tsaya wani ɗan lungu cikin zaurensa, sai mu ga ya tsaya yana addu'a. Ranar Muhammadu Bello yake tambayansa, ya ce, "Wai in ka tsaya nan me kake?" Ce, "Ujaddidun niyya." Ya ce, "Niyya nake roƙo Allah ya tsare ni da riya cikin wannan karatu da za a yi. Shi nake tsayawa ina roƙo Allah ya tsare ni daga talalabiya."
Dan wala kan man sa'ali ya tsada fasida walam yalqa ghayra hufai Hunain. Dan haka duk abin da za mu tsarkake niyyar mu, sai kaga Ubangiji subhanahu wataala yana ta kan ba mu nasara cikin sha'anin mu. Allah kai mana muwafaka. Ana ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma, Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin ya rabbal alamin. Waɗannan bayin Allah da suka aiko da waɗannan sadakoki bisa ga waɗannan buƙatoci da ake nema, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, albarkan wannan wata na Ramadan, albarkan Alƙur'ani da muke karantawa, Allah ya biya da waɗannan buƙatu na alkhairi. Abinda ake jin tsoro kuma, Allah ya mana kariya gare su. Masu neman gafara ga iyayensu, Allah ya gafarta musu. Wannan abin yana da ban mamaki ciki ƙwarai da gaske. Wajibi ne jama'a mu zinki tunawa da 'yan uwanmu da suka gabata, don mu ma a tuna da mu. To wajibi ne jama'a mu tashi tsaye. Allah Ubangiji kuma ka ba mu sa'a. 'Yan uwanmu da suka gabata, Allah ya yafe musu. Waɗanda suke neman jari da neman shiryan 'ya'ya, Allah maɗaukin sarki ya shirya. Allah maɗaukin sarki kuma ya ba da mafita a cikin wannan hali da ake ciki. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Jama'a da suke ta taimakawa cikin al'amura mabambanta, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimaka musu. Akwai Malam Idris Babawo, shi ma a masu ƙiyamun laili a kowace shekara, yana iyakan ƙoƙarinsa wajen taimakawa da su shayi da su goro a kowane lokaci. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Da sauran bayin Allah daban-daban waɗanda ake kwana da su cikin wannan masallaci, muna roƙon Allah dukkan buƙatunmu da damuwoyi, Allah ka yaye mana baki ɗaya. Allah ka ba mu mafita, Allah ka yi mana muwafaka. Ko wani bawan Allah da ya zo daga garinsu, bayan mun gaisa da shi yake ce mun abin da ya kawo shi, suna tafiya cikin mota, wani dattijon malami ya ce musu abin da zai gaya musu a wannan lokaci, duk wanda ya je, in dai ka san malaminka yana raye, idan ka je cikin watan Ramadana ya yi maka addu'a ta albarka, ya ce wallahi har ka mutu babu abin da zai same ka na matsala. To shine ya ga bai da zama, ya yi ƙoƙari ya tattaki ya zo, ya ɗari ko sadakan da zai kawo, ya ce yana son a mai addu'a. Na ce to Allah shi maka albarka. Kuma sauran 'yan uwa gaba ɗaya kuma ina haɗawa da ku, Allah ya muku albarka. Allah ka yi mana albarka baki ɗaya. Abinda muke tsoro, Allah maɗaukin sarki ya yaye mana shi. Allah ka samu gama da duniyar nan lafiya. Na'am, masha Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Na'am.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa." Ya ce, "Malam, mutum ne 'yan kidnapping suka kama mahaifin shi. Da suka kira shi sai suka ce ba maganar kuɗi ba ce, sai dai ya saki matarsa su aure ta ko su kashe mahaifinsa. To shin malam, ya halatta ya saki matarsa tasa?"
Na'am. To Allah maɗaukin sarki ya sawwaka. Akwai talaqul mukrah a cikin saki, sakin tilastawa. In an yi maka haka, aka maka barazana na kisan kai, to dole ka zaɓi mahaifinka akan matanka. Wannan maslaha ce da ka yi haka, kuma Allah ya san wannan aure ko an yi shi ba aure ba ne. An fahimci wannan? Domin wannan saki da kai a shari'a ba saki ba ne, talaqul mukrah. Da za a tsare ka cikin lungu a ce ko ka saki matanka ko mu kashe ka, kace saki nawa kuka so? Ce saki uku. Ce in ma ana yi 3,000 na yi. Kaga shikenan, kai kayi ne don ka ceci kanka. To a shari'a musulunci an yadda mutum ya yi haka don ya kwaci kansa. An fahimci wannan? Don haka wannan zai yi don maslaha ga shi mahaifinsa da kuma neman mafita bisa ga halin da ake ciki. Wannan hali da ake ciki jama'a, hali ne da ya kamata mu zubar da hawaye. Al'amura sun yi nisa, musibu sun karuwa suke ta yi. Ya Allah, kai muke roƙo da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan matsala. Allah ka yaye mana dukkan damuwanmu. Allah ka rufi asirinmu duniya da kiyama. Wannan hali da muke ciki na kashe-kashe da sace-sace da tozartawa da walakantawa, Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen wannan jarabawa. Allah ka nuna mana zaman lafiyan da ya kucce mana ya dawo. Allah ka nuna mana waɗannan matsaloli an kawo ƙarshen su gabaki ɗaya. Ya Allah ka yi mana mafita.
Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ka sa mu tashi da imani. Ya Allah, ka rufi asirin mu duniya da kiyama. Tattalin arzikin mu da ya ƙwace, Allah ka dawo da shi. Ƙarfin mu na musulunci da haɗin kai na musulmi, Allah ka dawo mana da shi. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafurci da kafurai. Allah ka kawo mana sauƙi a wannan rayuwa. Bayan Allah da suke neman addu'o'in mu, maza da mata, Allah ka yaye damuwoyinsu. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan iyayen iyayenmu, ka ji kan malamanmu da malaman malamanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka yaye mana baƙin ciki na wannan rayuwa. Allah, yadda muka taru a nan, ka tara mu cikin rahama. Allah ka tara mu aljanna firdausi. Allah ka yalwata arzukanmu. Allah ka haskaka al'amuranmu. Allah ka warware matsalolinmu. Allah ka biya mana bukatunmu, ka biya don albarkacin Fatiha jami'an. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bidawami mulki Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, amin.